To, maganar da nake kan maganar zazzafan kishi, kamar yadda na faɗa, uwaye mu yi ƙoƙari mu nuna ma 'ya'yanmu mata, it's not the end of the world. Idan Allah ya kaddara zaki auri mijin wata, sai kin aura. Idan Allah ya kaddara mijinki zai ƙara aure, sai yayi. So mu yi ƙoƙari mu rufa mu kanmu asiri. Wannan mummunar kaddara, kamar yadda na faɗa, Allah ya tsare mu ya kare mu.
Amin.
Abin da yake daɗa kawo ire-iren haka, Malam Rayyan, a yi haƙuri, zan yi magana akan maza, uba, zan yi magana akan uba. Abin da ake so namiji ya zama shine katanga, shine protector ma iyalansa, ma gidansa. 'Ya'yan nan su san cewa akwai abubuwan da idan suka yi fa, wallahi baba ba zai ɗauka ba. Na ma isa, Na ma isa.
Haka.
Duk wacce za ta tsaya tana takaman tana da zafin kishi, she's ready to do wani abin da ba shi ba, wallahi a koce idan ta tuna cewa fa mahaifinta fa ba zai fa yi tolerating din abin da take ba fa, wallahi tana da limit to abin da za ta yi, tana da limit. Kai, wata zaka ga idan mijin nan ya ce mata, "In kika sake kaza, sai na yi kaza," idan ta tuna cewa babanta in ya san da wannan matakin da za a ɗauka, sai ka ga a take ta natsu. But idan aka samu mahaifin da, Allah na tuba, a yi haƙuri, ko uwar ta fi ƙarfin shi, ko kuma ya kai wani matsayin da irin duk abin da kuka yi ma oho, sai ka tarar da to Shi dai kawai duk abin da aka yi ma daidai ne.
Kuma za ki irin gashi nan dai kawai yana zaune.
So ire-iren wa'annan matan sun san cewa duk abin da zai je da ma oho, ko ka je ka kai kara na gida, ko mijin ya je ya faɗa ma ai tana ma kishiya kaza, tana ma kaza, ba abin da ma za a yi mata. So da wannan issue na cewa abin da yasa na ɗauko maganar mahaifi, ina so iyaye maza, wallahi wallahi sai kun tsaya a matsayinku na wannan masculine fathers ɗin, wannan present fathers ɗin, nuna cewa kar ma ki kuskura. Ya kamata idan, especially idan 'ya'ya suka yi aure, of course za ma za a gaya mishi ba mijin wace ne zai ƙara aure, gashi tana ta kaza, tana ta kaza. A matsayinka na uba sai ka kira ta, to ki zo, ka ba ta wannan shawaran, kar ki gani ban ƙaro aure ma mahaifi. Akwai cases ɗin da ma mahaifiyarta ma ba ita kaɗai ce matar a gida ba, amma kaga ita sai ta turje, ta nuna sam ita ba ta yadda ba.
Wata uwarta ma ita ce ta ƙarshe.
Wata uwarta ita ce ta ƙarshe. Wata za ta baka reasons in cewa ai uwarta ta wahala, saboda haka irin is part of her own defense mechanism. Duk I get it, na fahimta. A matsayinka na uba sai kai stepping in, sai ka kira ta, to wance, eh, ban yadda ba, ban yafe miki ba, kar ki kuskura ki ce za ki je ki cutar da kaza. Shi ma mijin naki, karki kaza, Allah ne ya kaddara masa, da kuma sai ka bi ta da addu'a. In ba haka ba, wannan issue na zafin kishin nan wallahi yana daga cikin abin da ya cutar da mata da yawa.